Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A jama'a, za mu iya tuna cewa a cikin wannan sati wani ƙudiri ya fito daga majalisar dattijai ta jihar Kano cewa lallai tana umarni zuwa ga hukumar Hizba ko majalisar malamai ta jihar Kano cewa lallai su nemo ni don in amsa tambayoyi akan maganganuna. Na ce maulidi bida'a ne, na ce kuma wanda ya mutu a wajen maulidi ya mutu a wajen saɓan Allah. Sannan kuma na ce albid'atu sharrun min al-ma'siya. Na ce kuma wannan bid'a ta maulidi ita ce mafi muni sama da duk wani saɓan Allah cikin kaba'irin zunubi. Duk wata kabira da ka sani da ake saɓawa Allah da ita, to maulidi ya fi ta muni a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan jawabai nawa su ne za a tambaye ni dalilansu, ko dai a hukumar Hizba ko a majalisar malamai ta jihar Kano, kama yanda shi ɗan majalisa ya faɗa. To jama'a, na riga na fito na yi bayani cewa wannan abu mun yi farin ciki da shi, kuma muna yi wa gwamnati fatan alkhairi. Gwamnatin jihar Kano muna mata fatan alkhairi, 'yan majalisa duka muna musu fatan alkhairi, kuma muna goyon bayan wannan ƙudiri nasu, kuma muna ganin abu ne mai kyau, kuma hanya ce da za ta haifar da ɗa mai ido. Wato a biyo ta wannan hanya ta tattaunawa, idan mutum ya faɗi magana cikin addini, a ce ya buɗo ta a cikin littafi ya karanta ta, ko ba haka ba? Kuma wannan hanya ce da an riga an gwada ta kuma an ga tana ɓullewa. Don haka muka ce muna goyon baya, muna fatan alkhairi ga gwamnati, muna fatan alkhairi ga jami'an tsaro, kuma muna goyon bayan wannan ƙudiri na 'yan majalisa, 'yan majalisar dokoki ta jihar Kano. Muka ce muna goyon bayan su kuma muna musu fatan alkhairi. To da haka ina ganin bai kamata wasu 'yan uwa su dinga rubuce-rubuce a social media ko suka ko faɗin wata magana mai zafi akan shi ɗan majalisar da ya jagoranci shigar da wannan ƙudiri ba. Wannan abu da ya yi ai abu ne mai kyau, ko ba haka ba 'yan uwa? Wannan abu da ɗan majalisa ya yi ai abu ne mai kyau, kuma kun san tafarkinmu ne namu mu Ahlus Sunna, wanda muka koya daga littattafai na Ahlus Sunna da muka koya daga karantarwar malamai, cewa ba ma zai kewa shugabanni da waɗanda suke jagorancin al'umma. Kuma idan muna da wani kuskure nasu, mukan yi ƙoƙarin keɓancewa da su. Ba ma shiga social media wato mu tallata su ko mu soke su ko mu faɗi magana mai zafi a kansu. Da haka abin da suka kawo ɗin nan yayi, abin da ƙudurin majalisa ɗin nan yayi kyau, muna goyon bayansa, kuma hanya ce mai kyau, hanya ce mai ɓullewa. To kaga fatan alkhairi kawai za mu yi wa gwamnati, mu yi wa jami'an tsaro fatan alkhairi, mu yi wa shi wannan ɗan majalisa godiya. Ni godiya ma nake masa gaskiya. Ina yin godiya sosai ga wannan ɗan majalisa da ya shigar da wannan ƙudiri na cewa lallai a nemo ni in yi ƙarin bayani, in baje kolin hujjoji da dalilai, in tabbatar da waɗannan aƙidu nawa na cewa albid'atu sharrun min al-ma'siya, in tabbatar cewa bid'a ita tafi duk wata kabira a duniya girma wajen Allah. Kai, duk ba iya wai saɓon da kuka sani ba wanda ake yi a garinku, duk wani saɓo a duniya bid'a ta fi shi muni a wajen Allah. To kaga idan ɗan majalisa ya ce a nemo ni in yi ƙarin bayani da hujjoji da dalilai, kaga ai abin kirki yayi, ai yayi abin kirki, ai muna masa godiya sosai. Sai mu masa godiya babu shakka, kuma mu wa gwamnati fatan alkhairi, mu yi wa jami'an tsaro fatan alkhairi. Kuma insha Allah ta'ala muna nan za mu ko da yaushe kira ya shigo mana, daga yanzu zuwa kowane lokaci In dai kiran abin nan majalisar dokoki ya shigo, ko kiran Hizba, ko kira daga abin nan malamai, me suke da suna, majalisar malaman Kano, in dai suka kira mu daga yanzu zuwa kowane lokaci, ne a shirye nake in amsa wannan kira, kuma in zo in kawo hujjoji na da dalilai na, in yi ƙarin bayani, in sake baje koli, in sake yin cikakken bayani kan waccan aƙida tawa, aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a a faɗin tarihin duniya duka. Ina ba da muna fahimta. In zo in sake maimaitawa. To kaga wannan abu ne mai sauƙi, ba a buƙatar sukan gwamnati, ba a buƙatar sukan ɗan majalisa, domin hakan ma ba addini ba ne, kuma ba hanya ce mai bullewa ba, ba karantarwa ba ce ta Ahlus Sunna. Muna musu godiya ne ai, muna musu godiya, abin da suka yi yayi kyau. Ubangiji ta Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.